Ta biyu,
Ga gizago
a ban san ya zan faro ta.
Masassaƙi ka tsare hannunka. Gizago
Wato al'ummanmu na arewa,
masassaƙi ka
kar mu riƙa yaudaran kanmu muna nuna kaman ba mu sanya aka yi muka sami kanmu a halin da muke ciki.
Baka da sabo.
Kar mu yaudari kanmu.
Masassaƙi ka tsare hannunka. Gizago
Ainihin dalilin da yasa nake son wannan maganan shine zaɓe na ƙananan hukumomi da aka gama kwanan nan ko ake cikin yi, inda gwamnoni suka toshe kunnuwansu da idanunsu, kowa ya gina zaɓen akan son ransa kaɗai, akan son ransa. Ba zaɓe aka yi ba, naɗawa ya naɗa waɗanda yake so a shugabannin ƙananan hukumomi da waɗanda yake so a kansiloli. Sannan daga baya a sami damuwa ya ce bai sanya aka yi ba. Ba fa kowa ake cuta ya ce Allah ya isa ba. Ba kowa ake cuta ya ce Allah ya isa ba. Wani in an cuce shi wallahi bindiga zai ɗauka, bindiga zai ɗauka. Saboda haka don Allah, don Allah, wasan da ake yi da rayuwar al'umma, don Allah su tausaya wa al'ummar nan da take ƙarƙashin su. Sunan abin nan da ake yi demokradiyya. A bar mutane su zaɓen nan, a bar mutane su zaɓen nan, a bar su su zaɓe. Idan ka san cewa kai ka fi mutane sanin me ya dace da su, to kar a yi zaɓen tun farko, ka naɗa masu, san naɗawa aka yi. Ina fatan mun fahimta. Arewacin Najeriya, ina maganan arewa ne yanzu, ban san me yake faruwa a kudu. Wallahi wallahi muna cikin fitintinu. Kuma abin da yasa na rage yawan magana akan halin da arewacin Najeriya da Najeriya take ciki, mutane suna zaton yawanci in muna magana muna reference ne da wata gwamnati guda ɗaya. Wallahi ba haka ba, ba haka ba. Muna magana ne akan lokaci mai tsawo da aka ɗauka har aka iso yanzu, kuma ba abin da ya canza har yanzu ɗin. Abin da aka yi shekaran jiya shi aka yi jiya, kuma shi ake yi yau, na ɓarna, corruption, zalunci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To gaskiyan magana, yanzu haka muna da labarin mafi yawan arewa ba wuta, ba wuta kwanaki da yawa. Na karanta a gurguje a wani paper cewan multi-billion companies a Kano sun fara shirin sallaman ma'aikata da rufe kamfanoni a kwanakin nan, saboda kowa ya san wani hali diesel da fetur yake ciki. Ba kuma rana ɗaya aka sami kai a nan ba, wasu ne aka ɗaura amanan akan suka yi ta wasa da shi. Muna jin daɗi suna burge mu da manyan motoci da manyan gidaje, muna cewa ba mai gida irin nasu a Abuja, ko ba mai mota irin nasu, ko har private jet suna da shi, da kuɗaɗenku da ya kamata su yi wannan ayyuka. Muna ziga su, muna sha'awansu, suna kawo mana shinkafa da indomi da taliya, suna raba mana da azumi da gero da shuga. Muna gode musu, muna cewa mutanen kirki ne, suna ɗaukar mutum 50, 100 suna kaiwa umra da hajji da wannan kuɗin da ya kamata a yi mana wannan infrastructure. So a kar ka ɗauka wai yankewan wutan wani abu ne da kawai wani zai je ya ƙulla wani waya shikenan a sami wuta. Matsala ce da aka yi shekaru ana wasa, aka iso aka sami kai a wannan wajen yanzu. Kuma kowa, kowa, wato na ce kowa ba ina nufin kowa al'umumul mutlak ba, wato ba wani abu ne da ya shafi Zaidu da Amru kawai ba, wani abu ne da ya kusan ya shafi kowa da kowa. To don Allah, don Allah mu ja layi mana, mu ja layi. Akwai abubuwan da ba za mu iya gyara su. Yanzu kudu da arewa a Najeriya sun zama kaman ƙasa biyu daban-daban, sun zama kaman ƙasashe biyu daban-daban. Kuma haƙiƙa ne, haƙiƙa ne, ba labari ba ne.
Don haka, don Allah jama'a masu hali a cikinmu, hukumominmu, mu ja layi, mu gyara wannan rayuwa, mu canza wannan tsarin. Za mu iya gyarawa in muna so mu gyara.
Ka tsare hannunka.
In muna so mu gyara.
Gizago.
Mu muhimmanta ilimin masu tasowa. Halin da al'ummanmu take ciki na rashin ilimi, in aka ce kuma babu ilimi, to kowace matsala, kowace matsala in baka ganta ba, idon ka ne bai gani ba. Yanzu al'ummanmu waɗanda suke irin makarantar da ake cewa makaranta,
Gizago
wanda a haƙiƙa ya fi babu, saboda ana tsara